Suke cewa wani talakan sai ya yi shekara 50 da shiga aljanna ko wani abu kamar haka nan. Wani mai kuɗi yana sai yana ma Allah bayanin kuɗinsa. Saboda shi talaka da ya zo ba wani dukiya ba ne mai yawa, na samu kaza na kashe kaza, na samu kaza na kashe kaza, har ya gama ya tafi aljanna. Wanda ya tara billions of naira, ya tara trillions, ya tara manyan kuɗi, wallahi sai ya gaya ma Allah yadda ya samu kwabo da yadda ya kashe shi. Shi yasa ka ji tsoron Allah, ka samu ta hanya mai kyau, ka kashe ta hanya mai kyau. In ka samu ta hanya mara kyau, wallahi sai ka gaya ma Allah, ba a ƙarya ranan nan. Wanda ya kidnapping zai ce kidnapping ne, wanda ya robbery zai ce robbery yayi, wanda ya sata zai ce sata yayi, wanda ya ha'inci zai ce ha'inci yayi. Duk abin da mutum yayi ya samu kuɗi, wallahi sai ya faɗa ma Allah. To na ji yadda ka samu, kuma gaya min yadda ka kashe kuɗin nan da na same su. Ya Ubangiji, na ba da gudunmuwa an gina masallaci. Ya Ubangiji, na taimako. Ya Ubangiji, na yi kaza. In banna kuma zai gaya ma Allah, ba ƙarya, na sai kaza ya Allah. In ɗan giya ne ya ce na sai giya, na sai kaza, na sai kaza. Allah yana jin sa, kowa zai gaya ma Allah yadda ya samu da yadda ya kashe.